وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci na wannan munasaba mai albarka ta haihuwan imami na takwas a cikin a'immatul mumini na a'immatul musulmi, Imam Rida salamullahi ta'ala alai. Zan yi amfani da wannan dama ɗin albarkacin Imam Rida alaihi salam, wanda babu shakka na so ya zama na koma na yi godiya a wajensa, don zuwan farko da muka je can muka zarci, na jin cikin satin da muka je cikin kwana ko biyu ko uku ne sai muka tafi can muka yi kamun kafa da tawassuli da neman dace, to kuma aka dace.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To na so in koma in yi godiya in yi bankwana, amma yanayi bai bada ba saboda halin da ake ciki da kuma ma yanayin jiki din haka. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara matsayi da karama da ɗaukaka ga Imamu Rida da kakanninsa da jikokinsa. Sannan kuma muna godiya ga dukkan 'yan uwa da sauran al'umma baki ɗaya da suka saka mu a cikin addu'o'insu masu albarka. Addu'o'i sun karɓu, babu shakka. Yanayin da aka shiga ko halin da aka shiga, ka tabbata cewa inaya ce ta Allah, albarkacin addu'a, domin an tafi an dawo, an tafi an dawo. To shi ne an tafi, amma dai ba a je nesa ba ka dawo. To kaga in banda inayan Allah, ai da yanzu wani labari kuma ake. Saboda haka muna godiya da 'yan uwa da suka jajirce da addu'a, aka yi ta tayi, aka yi ta tayi. Gaskiyar magana, addu'a ta yi aiki. An ga na ga tasirin addu'a ƙwarai. Ina godiya ga dukkan 'yan uwa da sauran al'umma baki ɗaya wanda ba su gushe ba, da wanda suka na zahiri da na baɗini, dan akwai su, akwai wanda su a baɗini su ba su faɗi suna yi ba, amma Allah ya san suna yi, kuma an ga tasiri. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ba zan kila fara cewa wani abu ba, da yake muna da baƙi da suka ziyarce mu daga haramin Imamu Husaini alaihi salam. Sun zo a ƙasan nan domin ganawa da al'umman musulmi da ziyara da ganin yanayi. To kuma suka cewa akwai wannan munasabar da muka sata a yau, duk da ke jiya ne rana, to amma dai sai muka yi shifting ɗinta zuwa yau saboda ya zama na kenan wanda za su je Abuja sun samu zuwa. To wannan dai shine dalili. To sai zama na yanzu hakan nan suna kan hanya, sun baro masauki zuwa nan yanzu haka. So ba zan saurin fara yin wani abu ba sai sun zo a gaisa da su. In ya so in suka yi abin da suka yi suka tafi, to shikenan mu kuma sai mu dora mai abin da ya sawaka bi iznillahi ta'ala. To wannan dai shine insha Allah. In akwai wata sanarwa ana iyawa, in kuma babu sai a yi waƙoƙa. Ba lokaci ya tafi sosai. Allahumma salli ala Muhammad. Lokacin da muke bankwana da su, sun tambaye ni nan ina ne, na ce masu nan markazi ne na yan uwa wanda suka hada taro da ɗari da sisi suka gina.
Kuma da nan nake zaune, da Allah ya wasu raman inda zan tsuguna, sai na koma can, aka bar nan domin tarurruka. Sai ce to wani markazi? Sai da me zan ce mashi? Sai ce su yanzu sunan shi Markaza Ahlul Baiti. Yanzu markaz sunan shi Markazin Ahlul Baiti alaihim assalam, insha Allah. To kuma dangane da abin da ya shafi karatu, wanda ya ba mu babbar tsaraba cewa ga abin da Imam Rida alaihi salam ya faɗa cewa ya za mu yi muraya al'amarin Ahlul Baiti, ce ku koyi ilimin mu ku koyar da shi. To ni yanzu aiki na dama ina son yi wannan magana, to sai ya zama dami ya katse kanka ba. Saboda haka daga yanzu ni karantarwa ta baki ɗayanta a makarantar Ahlul Baiti ne, insha Allah. Yanzu ni karantarwa ta a makarantar Ahlul Baiti zan karantar. Wakilansu maraji'ai su ne abin koyi a cikin ibadodi da mu'amaloli da dukkan wani abu na rayuwa baki ɗaya, insha Allah. Amma zan yi ƙarin bayani daga baya, insha Allah, insha Allah. Saboda wannan hadisi na Imam Rida alayhi salam, to ya yi mana allura, kuma allura ta yi, insha Allah. Daga baya zan ƙara haske in Allah ya yarda. Yanzu na ganin garan mu tashi saboda wuri ya ƙure, insha Allah. Ai shikenan kuma dada. To shikenan, ala ayi halin, Imam Rida alayhi salam, abin da ya faru da Imam Rida alayhi salam, daidai lokacin akwai khalifan Abasiyawa Ma'amun, wanda suka kwaci mulki daga Banu Umayya. To amma dai abubuwa ba su tafi sosai ba, sai zamana nan da can jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurare daban-daban suna ɓallewa saboda zaluncin ya isa haka nan tun daga Banu Umayya, kuma aka zo aka dasa daga Banu Abbas, suna ta korafi, can a ce an balle, can a ce an balle, haka dai haka dai. To da yake shi Imam Rida alaihi salam shine shugaban gidan baki ɗaya a zamaninsa, kuma yana Madina zaune, su kuma headquarters su tana Maro, tana can Maro. Maro nan ina tsammanin ban san takamaimai ina take ba, amma dai tana yankin Khurasan ne. Yanzu muna iya cewa tana cikin ko ƙarshen boda Iran, ko kuma cikin wata ko tarayyar Rasha ko Uzbekistan ko wani abu mai kama da haka. Allahu alam, ban san takamaimai ina gari, ina sani na faɗa muku, amma ban san takamaimai ina garin yake ba, tunda sunayen ma duk an cancanza su. To sai zama na kan da garki, sai ya aika a ɗauko Imam Rida alayhi salam ya sa shi a gaban idanunsa, saboda in shi ya motsa to duk duniyar musulmi za ta motsa. Sai ya kawo shi ya tsare shi. A ƙarshe ma ya maida shi ne waliyul ahad, ba ma waliyul ahad ba, waliyul ahad shine mai jiran gado, ba ma mai jiran gado ba, ya ce ya tuba kansa ya naɗa Imam Rida. Imam Rida da yake ya gano abin nan ɗin sai ya ce a'a, shi baya da buƙata. Ƙarshe dai aka yi ta kai da kawo, aka yi ta har yadda shi to shikenan zai karɓi mai jiran gado, amma bai sawa bai hanawa, bai rubutawa bai fiddawa bai tubewa bai naɗawa, kawai sunan shi waliyul ahad. To haka aka tafi. Me yasa yayi wannan hikiman? Saboda ya nuna cewa Imam Rida alayhi salam yana kwaɗayin duniya, har ma yana son mulki, sai kimarsa ta zubi a idanun mutane. An lura ai, sai kimarsa ta zubi a idanun mutane, nan kuma cikin fada a samu daman tozarta shi. Tun da daga cikin abin da su Ahlul Bait alaihi salam suka koyar a matafiyansu, ba sa muƙawama da azzalumai kai tsaye, ba kuma su shiga cikinsu su narke, suna nan gefe suna shirye da mutane. Ran da a ce ta ce to kuma sai a ga muƙawama, kamar yadda aka gani da Imam Hussein alayhi salam ko Imam Ali alayhi salam ko Imam Hassan alayhi salam, sai a ga muƙawama. Amma banda haka nan, banda wa'annan guda uku, za ka ga dukkansu kowa yana zaune ne zaman kansa, zaman addini.
Baya shiga a yanarke, baya kuma rigima da su. Wannan kuma shi ke ba su haushi, saboda mutane sun san gaskiya, su wa'annan suke da gaskiya, saboda haka suke biyayya gare su. Duk abin da suka faɗa kuma shine na ƙarshe. Saboda sai suna jin tsoron cewa kada Imam Rida alayhi salam ya tasiri, ya yi boran da in yayi bore komai zai kubuce musu. Sai aka kawo shi kusa inda za a sa masa ido, aka tsare shi. A ƙarshe aka bi hanyoyi da za a zubar da mutuncinsa da ƙimarsa, amma duk abin bai iya yiwa ba. Al misali, wani lokaci shi Ma'amun, wanda shi Ma'amun ɗin nan akwai ɗan uwansa Amin, Al'amin, na ce masa Al'amin, da shi ne mai jiran gadon babansa, sai kuma baban nasa ya tuɓe shi ya sa Mamun ƙanansa. To ƙarshe da yake mulki mulki ne, da shi ƙanan shi wannan wanda aka tuɓen ya ga cewa yanzu ɗan uwansa shine gaba, kuma yanzu yana ƙarƙashinsa, to sai ta da bore. Sai aka kamo shi, aka datso kansa, aka sayo cikin sanho. Yara ba san sanho ba ko? To aka sanyo cikin kwantena ko wani abu, aka kawo masa aka aje. To wannan kaga wanda ya wannan ya kashe ɗan uwansa saboda mulki zai iya kashe kowa. Saboda haka sai ya zama zai iya kashe Imam Rida alayhi salam. Amma Imam Rida alayhi salam ya fahimci wannan da kyau, har ma ya gaya masa, ya ce shi akwai wanda zai kashe shi, za a ba shi guba kaza kaza, ya dai irin wannan bayanai din. To wata rana sai yana son ya gwada cewa ya sallama mashi al'amura, sai ce a ranar Idi, ranar sallah aka fita, sai ce fita yi ma mutane limanci. Sai Imam Rida alayhi salam ya ce a'a, a dai je a yadda aka saba. Ya ce a kai ake so ka yi. Ce to irin na annabi zan yi. Aka ce ka je ka irin na annabi. Da ya fito ya yi wanka, ya shirya, ya sa kayansa, sai ya fito ba takalma. Sai ya fito kuma ya ɗage ƙafafun wandonsa, ya ɗaga su sama, ya tsaya ya dubi sama, ya kabbarori. Mutane suka yi kabbarori. In aka taka aka yi kamar mita 1 ko 2 sai a tsaya a yi kabbara. In aka yi mita 1 ko 2 sai a tsaya a yi kabbara. Bangaye da sauran abubuwa da suke zagaye su ma ana jin suna kabbara.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To da khalifa ya ga abin nan, kwamandodi wanda suka je tarbashi, irin su kamar yanzu mu ce irin su ƙaura, su ga magayaki, su madawaki, su kaza, manyan dai fada, sun je su yi mashi rakiya a tafi idi akan dawakai. To ai wani kowa bai san sai da ya faɗo da kan dokinsa ba, ya cire takalmansa, wanda takalminsa zai cire ya sa wuƙa ya yanki, ya riƙa tafiya ƙasa. To sai aka gaya ma sarki ai ga abin da ke faruwa, gari ya rikice, ana ta kabbarori, maza da mata an fita. Sai ce a ce mashi a dawo. Ya ce ba ka ce a idi bai? Ce a bari dai wanda ya saba yi yayi, mun ɗora maka ɗawainiya, koma gida ka huta. An fasa idin annabin, a je a yi na al'ada. Shi abin da ya faru. Sai alƙadarin Imam ya ƙara ɗagawa. Rannan ya tara masa masu addini daban-daban, addinin Kirista, addinin Yahudu, addinin gargajiya, da su duk ya tattara su. Kowane Imam Rida ya ƙure shi da littafinsa. Yahudawa ya karanta musu hujjoji da ƙa'ido a cikin littafinsu, Nasara ya karanta musu a cikin linjilarsu, wanda ba su da shi kuma ya kafa musu dalili na hankali. Shi masu kowane sai da ya saranda ya ce wannan ya gama da mu, ya rinjaye mu.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ina jin ko Imamul Baihaqi ne ko Nasa'i cikin su, in matsala ta kakare mashi sai ya je wurin kabar Imam Rida ya tawassuli, sai kansa ya buɗe. Cikin wannan malaman hadisi din an ce mashi Imam Rida saboda kowa ya yarda shi, da mai da maƙiyi da masoyi duk sun yarda Imam Rida, sai dai mutum ya yi mukabara, ma'ana ya kiyayya ta da ganga, amma yana jin cewa Imam Rida shine komi da komi. Wata rana an zo da taguwa, raƙuma kenan ko, za a yanka, sai ta kubuce ta ruga, ta zuba a guje, aka bi ta kayya a tare, ba a je ko ina, sai ta je kabarin Imam Rida ta goga kanta, tana hawaye yana ɗiga. Aka ce wannan ta nemi ceto kuma an sai da ta mutu da kanta.
Kwanan ta ya ƙare.
محمد وآل محمد.
Lokacin da ake tafiya daga Madina zuwa Naishabur ɗin nan, an tadda lokacin sallah ba ruwan alwala, ya share ƙasa abin nan kawai sai ruwa ya bulbulo. Har yanzu akwai rijiyan tana nan, ana kuma ɗiban ruwa ɗin ana tabarruki da shi har yanzu. A Naishabur ne ke tsammani. Da irin wa'annan karamomi da falaloli, to ala ayi halin, ƙaulan wahidan akan ahlul baiti, ƙaulan wahidan shine Allah ba ya da irinsu.
صلوات على محمد وآل محمد.
Bai taɓa yi ba, ba kuma zai yi ba don ya gama. Wanda Allah ya rabautar da shi ya shiga cikin masu rabo, wanda ya tsaya shawara kuma muna sa Allah sa ya ɗauki shawara ta gari, wanda kuma ya kangare da gangan yake, shaidan na nan ubansa. So shi ne. To muna fata Allah ba mu albarka Imam Rida da iyayensa da kakanninsa da jikokinsa. Allah ya samu a cikin cetonsu, Allah ya samu cikin masu raya al'amarin Imam Rida alaihi salam. Muna ma kowa fatan alkhairi. Ina kuma jaddada godiya ta ga 'yan uwa a ko ina da addu'o'in da suka yi ta yi mani. Ina fata kuma insha Allahu za mu ƙara saduwa a wata munasaba ɗin. Da dai ya kamata a ce sai na yi sati 2 ban fito ko ina ba, amma yanzu wannan zuwan nasu da allura da suka yi bani sun sa na fito ma yanzu da insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله. يا مال موسى يا جدي، الحمد لله.